Wato akar makallahu, wata matsala ce take tafe da ni.
To.
Wato mace na gani ina so zan aure ta. Sai dai amma ba ta da asali. Shin ya halatta na aure ta?
Ba ta da asali?
Haka ne akar makallahu.
A gaskiya ka bani mamaki. Gaskiya ka bani mamaki. Ai wannan ina ga kamar ba tambayar da ida ce a ce za ka yi ba. Kamar ka wanda yake amsa sunansa ɗan binni ko yake da orientation irin na Islama a tare da shi. Yaushe za a ce har za ka yi ƙoƙarin ka auri yarinyar da ba ta da usuli? Da mutumin da zai auri matar da ba ta da usuli da tsintacciyar mage, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Mai usuli ita ce wacce take da turki, take da turaku a cikin gidansu, wanda suka ɗaure ta a gindin tarbiyya da koyarwa da kiyayewa irin ta addinin musulunci, da kuma yadda in sun zo sun koya mata tun a gida yadda za ta bi ka sau da ƙafa. Tun a gida ta san haƙƙinka yadda za a ta sauke shi. Wacce ba ta da usuli me ta koya kuma me za ta zo ta koyar, wace irin rawa za ta taka a cikin gidanka kenan? Wannan tambayar ba ita ka ba ta kai ba. Kuma fuskantar da nake yi, wajibi ne ka sake koma makaranta domin ka taƙaita a wajen karatu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa tunkahul mar'ati li arba'in, li jamaliha wa li maliha wa li hasabiha wa li diniha, fa alaiku bi zati dini, ko fa alaika bi zati dini, taribat yadaka illam taf'al. Ana iya auren mace, ba kuma sharaɗi ba ne, ba dole ba ne. Tamkar shawara ce manzon Allah yake bayarwa, amma akwai halaccin ka iya auren mace dan kyanta, ko don dukiyarta, ko don asalinta, ma'ana danginta, irin nasaba ce ita, ka iya aurenta. Wali hasabiha, ko dan yar gwamna ce tana da wani aji, ko dan yar wace ce za a iya aurenta. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa alaika bi zati dini. Ina horon in ka tashi aure duk ka zaɓi wancan, ka auri ma'abociyar addini. Idan baka yi haka ba to taribat yadaka, lalle sai ka talauce, lalle sai ka talauce idan baka auri wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baka shawara ba. To mutu wacce ba ta da usuli, wacce ba ta da asali, to kenan a ina take? Idan an zo waliyin da zai bata aure ma waye? Waliyin da zai bada ita a wajen aure waye? Kenan babu. To a gaskiya ni.
To malam, gaskiya ne.
Assalamu alaikum. Baba, ga ruwan alwala.
To madalla. To amma kin ga, ke ma ki je ki alwalar, ki yi nafulfuli, ki jira shi lokacin sallar ya gama cika. Kin ji ko?
To baba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni? Allah gafarta malam, wajen ka na zo.
To, zan iya sauraron ki tunda ina ganin kamar lokacin sallah da ragowa. Kafin a ce mun gama, na gama sauraron ki lokacin sallah ya gama cika. Saboda haka me yake tafe da ke?
Allah gafarta malam. Bani da asali. Menene makomata a cikin al'umma? Sannan kuma ranar gobe kiyama, menene makomata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To amma dai yata,
Ba a taɓa gaya min wannan kalmar ba. Na ji daɗin faɗarta da kai tun da nake a duniya babu wanda ya taɓa kira na da wannan sunan.
Allah da iko yake. To alhamdulillah. Da farko abin da zan gaya miki, usuli a cikin addinin musulunci wani abu ne mai ƙaye, wani abu ne mai martaba, wani abu ne mai ƙima, wanda shi ne tsanin da ake gina kowace irin al'umma wacce za a amfane ta a gobe alƙiyama. Daga usuli ne ake iya gina kowace al'umma ta gari wacce za a amfane ta a nan gidan duniya. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da zai yi aure to ya nema wa ‘ya'yansa mahaifa ta gari. Ɓangaren mace, manzo Allah ya ce duk matar da za ta yi aure to ta nema wa ‘ya'yanta tsatso na gari, saboda ka shi ne ake gina kowace irin rayuwa na zuri'ar tata a samu kyakkyawan asali. Shi yasa a cikin wani nassin hadisinsa yake cewa tunkahul mar'atu li arba'in, ana iya auren mace saboda abu huɗu. A cikin ƙarshen na hudun sai Annabi ya ce fa alaika bi zatid dini, ina horonka da ka nemi ma'abociyar addini. Taribat ya daka, za ka yi talauci in lan tafa'al, idan baka nemi ma'abociyar addini ka aura ba. To shi ko addini duk inda yake, tushensa, usulinsa, inda ya ta fito ko inda ɗa ya fito, sai an samu 'yar asali, sai an samu ɗan asali, waɗanda iyayensa 'yan asali ne, sun koyi tarbiyya ta usul, an kafa musu dasisarsu, an kafa musu jibillarsu ta ginin halittarsu tun usul daga asali na gari. Wannan hujja ce ta sa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ifi kowa ya fi komai a duniya, Allah Ubangiji ya gyara masa nasabarsa tun daga kan Annabi Adamu har kawowa zuwa sanda mahaifinsa da mahaifinsa suka haife shi, babu sha'anin banza, dukkaninsu muminai ne, saboda ifi zama kyakkyawan mutum. Yata akwai naƙasu, akwai ci baya, a ce baki da usuli. Lalle kam akwai ci baya a ce baki da usuli. To tsakanina da Allah na tausaya miki matuƙar tausayawa. Hasali ma dai na samu shekaru barkatai a rayuwata ban taɓa cin karo da 'yar da na tausayawa irin ki ba. Domin kalmar da kika faɗa yana nuna inda za a koma tarihinki za a tarar da mummunan abu wanda kunne ba zai ji daɗin jinsa ba, baki ba zai ji daɗin faɗarsa ba. Na tabbata nan gaba a rayuwarki za a samu mummunan tarihi. Me isa na faɗa ka? Saboda dalili shine wal ibnu sirri abihi, shi ɗa duk inda yake to sirrin ubansa ne. Idan uwarsa ba mutuniyar kirki ba ce, uwarsa ba mutuniyar kirki ba ce, ko uwarsa mutuniyar kirki ce, to dole sai an ga wannan hasla Wannan ta'ada ko wannan ɗabi'a sai an ganta a jikin ɗan ko sai an ganta a jikin 'yar. Wannan hujjar ce ta sa duk mutumin da zai aure yake tsayawa ya tankaɗe, ya rairaye, ya san 'yar wa zai aura, 'yar gidan suwa zai aura, menene nasabarta, menene usulinta, dan kada isa sanda i doke martaba da kima da mutunci irin ta kyakkyawan tarihinsa a gaba a rayuwarsa. Ubangiji Allah ya sauka, Allah ya yi miki.